Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yar karuwa, kashi na 23. A washe garin ranar sama mu samu damar yin waya da mahaifinki ba sai da daddare. Na ki kira shi da rana bai ɗauka ba, hakan ya bani tabbacin cewa ya shiga busy ne. Ina da call ɗin nasa. Ya fara da yi min congratulation, yana sanar da ni cewa result ya fito. Amma negative. Ban san time da na saki ihun murna ina faɗin cewa alhamdulillah. Ya taya ni maka saki dariyar farin ciki, zuciya tana sake cika da maɗaukakin ƙaunarsa. Mun yi musayar kalamai masu zafi a wannan daren, cike da tsananin farin ciki da ɗokin cewa mun kusa mallakar juna. Kamar yadda Alhaji Mansur ya yi alƙawarin cewa idan gwaji ya fito negative, zai turo magabatan Kabir wajen Baba Saminu. Hakan ne ya kasance. A washe gari ya aiko ƙannensa biyu suka nema wa Alhaji Kabiru Ciroma izinin fara neman aure na. Babu wani ja, Baba Saminu ya ce da su ya bashi aure na, sadaki kawai zai kawo a ɗaura aure bayan na yi istibra'i. Suka amince, suka yi godiya tare da sanar da ni cewa a jira su zuwa Kabiru ya dawo, za su kawo komai na al'ada a wuce wajen. Farin ciki kamar zai karna ranar. Nan take na fara shirin wace ƙasa ya dace na je domin yin sayayya aure na. Zuciyata ta fi karkata na tafi Turkey. Daga can sai na wuce Dubai. Idan na dawo na tafi Umara ne dawafi na gode wa Allah. Shi ma ɓangaren Kabiru Ciroma nan da nan ya fara shiri. Ya bai wa Hajiya Inda damar ta nemo wacce zai danƙa wa kuɗi ta haɗa lefe na alfarma. Hajiya Inda ce ta bayi shawarar cewa ya bani kuɗin tunda zan tafi in yi sayayya, sai na haɗo lefe na da kaina. Idan ya so bayan na dawo sai ya amsa ya kai dangi su gani kafin a kai gidan Babu Saminu. Bayan wata guda ne tsarki, na tabbatar da na gama istibra'i na. Tunda dama jini ɗaya ne. Dama already visa na ya samu na duka ƙasashe biyu da zani, wato Turkey da Dubai. Babu wata lokaci na kammala shiri na, na wuce Turkey. Sati na 2 a can na wuce Dubai. A nan na samu fin sati 2 domin bayan kayayyaki na da na auno, na haɗa hadda kayan da za a zuba a shaguna. Ina can ne visa na ya samu na wucewa Umara. Na wuce ƙasar Saudi na yi umara a karo na farko a rayuwata. Domin duk irin yawon da ne nan ne kaɗai ban taɓa zuwa ba sai a wancan karan. Sati na 2 a Saudi na dawo Najeriya, na sauka a garin Abuja. Na samu kwana 2 na huta a hotel ɗin Hilton kafin na yanki tiket na wuce Kano. Daga Kano ne direban da Kabiru Ciroma ya turo ya ɗauke ni, muka kama hanyar Jos cikin lafiyayyen mota Kabiru Ciroma ɗin. Baba Saminu da Inna Lami suka tarbe ni cike da farin ciki, makwabta suka shigo yi min sanda da zuwa cike da gulma. Amma duk na bisa da tsaraba na ci gaba da sabgar gabana, domin ni surutun mutane a kaina bai taɓa damuna ba. Sati na 2 da dawowa Kabiru Ciroma ya shigo Jos, washe gari aka turo da sadaki da sauran kayan al'ada na ɗaura aure. Ranar wata Juma'a aka shirya ɗaura aurenmu da Kabiru Ciroma. Bayan idar da sallar Juma'a, daga nan abokansa suka wuce wajen yin reception. Ni kuma babu abin da na yi, saboda ba tarewa zan yi ba, sai nan da wata guda. Bai so tsarin rashin yin tariyar ba, ni ce na roƙi alfarma domin na samu ne gyara sosai. Shi ma kuma sai ya na'am da hakan, domin ya sake samun damar gyara gidan da zai ajiye ni a cikin Legas. Domin ya ce ba zan yi zaman Jos ba. Zaria kai ne gidansa na fara zama a site ɗinsa da ya sake gyarawa, ya kashe wa dukiya. Kayan gadona da suka kujeru da suka iso duk ta Legas ɗin aka amsa. Don haka sai kawai ya sanya aka kai kayan gidan da ya kama hayarsa a Surulere. Gida ne mai kyan gaske da ke eriyan masu hannu da shuni sosai. Estate ne babba na manya, domin sai masu kuɗi ne ke iya biyan kuɗin haya a wajen. Bayan ɗaura aurenmu da kwana 2, na shirya na tafi Maiduguri gurin wata ajiya gana da aka haɗa ni da ita. Mansura ce ta haɗa ni da ita lokacin da na kira ta na sanar da ita cewa an ɗaura min aure. A lokacin ta jima da barin Kano ta koma gida Katsina, domin dama ita ɗin 'yar can ce. Tarba ta mutunci na samu daga Yagana, wacce ta amshe ni hannu bibbiyu, ta dinga yi ba kyawuna. Sai ya kasance hotel ɗin da na kama ma asarar kuɗi na yi, don ta bani masauki a gidanta. Gyaran sati 2 aka yi min, amma ni da kaina na san na amshi gyara na musamman cike da wajena. Na yi wani irin kyau na ban mamaki tamkar an ɓare ni daga cikin ƙwai. Na cika na yi ɗan daɗaɗɗun magungunan gyara da na ci da na sha na musamman. Sai dai fa kuɗi ya yi kuka don ba ƙananan kuɗi na zube mata ba. Ban dawo ba sai da ta haɗa min kayan turarurrukan jiki da na ɗaki, wanda zan saka a show glass ina guda biyu in daɗe ina amfani da su ban nema ba. Hatta turaren kaya da na wanka da na turare kai, ban san da iyakan kuɗin da na saya ba. Ni dai burina na zama ta musamman a wajen Kabiru Ciroma. Da zai san cewa ya yi aure ya kuma auri mace ta musamman da ta shirya bashi cikakken farin ciki a rayuwar aurensa. Ranar da na koma Jos, shi ma ya iso garin daga Legas. Bai iya haƙuri ba, a daren ranar ya zo gidanmu wajen 10 dare. Tunda na fita na same su a mota, na gama gigita shi da ƙamshin jikina da ya kama fatata. Kyawun da na ƙaro ya kiɗima shi har ya kasa riƙe kansa. Sai da ya sanya ni a cikin jikinsa ya rungume, yana furta min kalamai masu sanyi da ratsa zuciya. Ban hana shi samun nutsuwa da ni ta hanyar sumbata ta da yake yi ba, domin na yaba ƙoƙarin da ya yi Da bai taɓa neman komai ba tunda aka ɗaura mana aure. Tabbacin soyayyar da yake min na tsakani da Allah ne, ba wai kyau na ko sha'awata ne ya sanya shi aure na ba, kamar yadda makiya suke yayatawa. Sai 11 na dare ya bar ƙofar gidan, yana sanar da ni cewa na shirya zuwa wani satin kawai za a yi taron biki a kai na gidansu. Ya gaji wannan karan ba zai koma Legas ba, sai kafa ta kafarsa. Na ɗauka wasa yake yi. Bayan ya koma gida ya kira wayata ya sake jaddada min hakan, tare da sanar da ni cewa har ya ɗauki hutun angwanci ma a ofis. Sai na amsa masa tare da bashi tabbacin cewa babu damuwa. Washe gari na sanar da Baba Saminu, shi kuma ya kira Gogo Salaha ya gaya mata. Ya ce ta zo da shiri domin a yi taron biki kowa ya shaida cewa na yi aure, an kuma miƙa ni ɗakin miji. Na fitar da kuɗi aka fara shirin yin gagarumin taro da za a ci a sha. Da kaina na damƙa wa Inna Lami kuɗin da za a bada aikin yin kayan gara na su cincin da za a kai ma gidan ango. Na jaddada mata cewa aiki mai kyau za a yi. Ta san dai gidan manya za a kai. Cikin kwana 2 aka gama fente gidan Baba Saminu ciki da waje, ba tare na tsaya sauraron faɗansa na cewa baya so ba. Ranar Alhamis da yamma Gogo Salaha ta iso. Kamar haɗin baki zuwa magariba sai ga Inna sai ita ma ta iso daga Rano. Ta yi tsumu-tsumu da ta gani. Kunyar duniya da nadama abin da ta aikata min ya cika ta. Ta shiga roƙo na gafara. Na ce mata babu komai, ai komai ya wuce. Dama can haka Allah ya kaddara min rayuwata. Yanzu ta so zuwa, amma inda bikin tarihi ya zo a kurace ya hana. Laurar da muke gari ɗaya ita ce kawai ta samu zuwa. Ranar Asabar aka yi yini, aka ci aka sha, aka yi hani'an. Masu fatan alkhairi na yi, masu cewa ba zan zauna ba ma. Masu cewa ba zan zauna ba tunda na riga na buɗe ido da bariki su ma duk suka yi ta faɗin albarkacin bakunansu. Ni dai bai dame ni ba, domin na san cewa har cikin zuciyata da kyakkyawan niyya ne a aure na. Kamar yadda muka yi taron bikinmu, su ma a can gidan suka bi ciro taro suka yi sosai. Zuwa dare manyan motoci suka yi jerin gwano domin ɗaukar amarya. Gwaggo Salaha da Inna Hansai tare da Inna Lami su ne suka sanya ni a gaba har wajen katuwar motar da take tsakiyar wajen. Na sha faɗa da nasihu masu ratsa ƙashi har da jijiya daga bakin Baba Saminu. Sosai nake kuka, kai ka ce karamar yarinya ce da za a kai ta ɗakin miji, ba dubabbiyar karuwar da idanuwan da suka gama buɗewa a bariki ba. Tarba ta girma da mutuntawa muka samu daga dangin ango Kabiru Ciroma da sauran ƴan uwan Hajiya Inna Katsinawa da suka zo daga garin Malumfashi da ke jihar Katsina. Ita ba Katsiniya ce, a can Alhaji Mansur Ciroma ya auro ta. Bayan nasihohi daga bakunan Inna da sauran ƴan uwan Alhaji Mansur da suka zo daga Mubi, aka yi rakiya zuwa ɓangaren Alhaji Mansur Ciroma. Nasiha sosai ya yi min mai ratsa jiki, ya kuma yi mana fatan zaman lafiya da zuri'a masu albarka. Daga can da ɓangaren Kabiru Ciroma da ya gaji da haɗuwa aka wuce da ni. Ya sa gyara sashen ya zuba komai sabo, ko ina sai ɗaukar idanu yake yi, yana fidda kamshi na musamman. Babu wanda ya tsaya kwana da ni a cikin su Inna, suka yi tafiyarsa suka bani ni kaɗai. Bayan sun sanar da ni cewa za su dawo a yi buɗe kai, su kawo kayan gara na al'ada, wanda Baba Saminu da Gwaggo Salaha su ne suka da kuɗi suka siya min. Kuma daga baya na bada ƙarin kuɗin da za a siyi komai na alfarma, sanin gidan da za a kai ni, domin gujewa gorin dangin miji. Dama gashi na riga na yi wa kaina bakin fentin da ba zai taɓa goguwa ba. Washe gari aka gabatar da walimar tarba amarya, wanda uwar ango Hajiya Inna ta haɗa. An ci an sha an yi kashe-kashe da raguna da naman kaji. Wata babban malamin addini ta gwangwaje mu da wa'azi mai ratsa zukata. Bayan taro ya watse, an gama buɗe kai da zagawa da ni gidajen ƴan uwan Alhaji Mansur Ciroma da ke zagaye da juna. Aka maido da ni ɗaki na kowa ya watse. Zuwa dare sai ni da ƙanwa Amar mai suna Kairiya aka bani. Kairiya matashi budurwa ce mai shekaru 12 a lokacin. Kai na alallaɓa cikin mayafin lafaya da ya gaji da haɗuwa. Ina faman zabga ƙamshi, nake janta da hira ina tambayar ta cewa ajin ta nawa a school. Ta sanar da ni tana JS2 ne going to 3. Misalin 10:30 11 saura, angon ya shigo ɗakin amarya bisa rakiya abokansa biyu. Hannuna cikin nasa muka fito daga bedroom ɗinsa zuwa falo inda abokansa suke zaune. Nasiha da fatan alkhairi suka yi mana, suka aje min kuɗi da ledojin rakiya ango na gasassun kaji suka wuce. Bayan ya dawo yi masa rakiya ne, ya kama hannun Kairi ya mayar da ita ɓangaren su. Babu yadda ban yi bata ta kwanan man ba, domin ta shiga raina farar ɗaya, amma ya buris ya fice na riƙe da hannunta. Tam ɗin da ya dawo ya kullo side ɗin, gaba ɗaya shigo ya kama hannuna muka wuce zuwa bedroom ɗinsa. Yana faman rawar kafa da furta min kalamai masu matuƙar tsauri da ratsa zuciya. A daren muka gabatar da nafila na nuna godiya ga Allah. Ya dafa kaina ya karanta addu'ar da sunna ta koyar. A wannan dare Kabiru Ciroma ya fara angwancinsa ba tare da ya ɗaga kafa ba. Na shiga nadama da na sanin fara sallama wa Rayyan mutunci na. Na yi kuka tamkar ba zan daina ba. Kabiru na rungume da ni yana rarrashi na da kalamai na kwantar da hankali na. Ba ina kuka ne don ya canja min fuska ko ya faɗi wata bakan magana don bai kasance mutum na farko da ya fara sani na ba. Ina kuka ne na tsananin ƙauna da tausayin mahaifinki da ya kasance kamamman da bai taɓa kusantar mace ba sai a kaina. Na dinga jin tamkar na zalunce sa ne da na amince da aurensa, alhalin na gama sallama wa mazan titi martabata. Siɗi suka ban masa. Amma yadda ya dinga nuna rawar jiki da tarairaya, Sai ya ɗauka cewa shine ya fara sani na ɗiya mace. Wannan tarere ya karyar da zuciyata. Na dinga kuka ina runguma a jikinsa, ina jin tamkar na mai da hannun agogo baya. Na shafe dukkanin tarihin abin da ya taɓa faruwa da ni. Sai dai ina, lokaci baya maimaita kansa. Abin da ya faru ba zai taɓa goguwa ba, kamar yadda tarihi ba zai taɓa gushewa ba. Tare muka yi wankan tsarki, muka gabatar da sallah asuba. Tun daga irin rungumar da ya min bayan mun tashi daga sallaya, na san cewa yana buƙatar sake komawa duniyar da ya fito ne. Ban hana shi ba, domin ji nake so dubu zai neme ni zan amsa masa, domin ya cancanci na sallama masa ragamar rayuwata baki ɗaya, ba ma kaina kaɗai ba. Na shafe kunya, na shiga gwada masa salon da ya gigita shi, ya sake rikicewa yana yin kuka da sakin sambatu da bai ma san me yake faɗi ba. Sai da kuma ya lafa na cusa kaina cikin ƙirjinsa, ina fama nuna jin nauyi da kunya abin da na yi masa. Shi ko albarka kawai yake saka min, yana faɗa min daɗaɗɗen kalamai masu tsayawa a zuci. Tun daga wannan daren muka fara gina wata iriyar rayuwa aure mai cike da farin ciki, ƙauna, tausayi da kuma nuna wa juna tsananin kulawa da tarairayar juna. Washe gari bayan mun kammala shiryawa, mun yi kalaci da kayan abincin da aka aiko daga ɓangaren inna. Sai kama hannuna muka fito daga sashen mu. Muka nufi na Hajiya domin kai gaisuwa. Na sha lulluɓi da babban mayafi, sai faman baza kamshi nake so. Sosai na gama yin kyau cikin shigar riga da skirt da suka zauna ɗas a jikina, suka yi min mugun kyau. Kyakkyawar tarba Hajiya Inna ta yi mana, cike da farin ciki, ganin irin annurin da yake haskawa a saman fuskar autanta, wanda ba ta taɓa gani ba. Ta kama hannuna, ta zaunar da ni a bisa kan kujera, tana faman yi min sannu, tamkar wacce ta yi min aiki. ‘Yan uwanta da suka rage ba su tafi ba, suka fito aka gaggaisa cike da fara'a, suna ta yi mana addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya. Kabiru Ciroma shine ke buɗe baki yayi ta amsawa babu ko jin kunya. Ni dai kaina a ƙasa. Abu ne ya dinga baiwa ‘yan uwan ina mamaki, suka dinga ‘yan gulman maki a tsakaninsu. Suka dinga faɗin cewa ai ladabin kura dama an ce daban yake. Ina nan a sashen ina zaune, matar yayansa Hajiya Mardiya ta shigo. Ita da wasu ‘yan uwanta da suka zo daga gangare, wai sun zo ganin amarya. Sashen mu suka fara zuwa, suka tadda shi a rufe. Shine Kabiru da ya fita yake sanar da su cewa ya baro ni a ɓangaren inna. Shine suka wuto na. Sun same ni a kusa da Hajiya Inna da ta tasa min farfesun kifi da aka dafa shi har da riɗi a ciki, ya sha kayan haɗi. Ta ce in ci, ni kuma kunya ta hana ni ci, sai faman juya spoon nake a cikin plate ɗin. Maraba ta yi musu suka zazzauna, idanunsu a kaina suna kallon kallo. Na sanar da kaina na gaida su lokacin da Hajiya Inna ta miƙe ta ba mu waje. Bayan ta jaddada wa Mardiya cewa ta kula da ƙanwata ta tabbatar na cinye kifin nan. Inna na wucewa na jiyo wata ta saki tsaki tana faɗin, "Ki ji wani kini bibi na uwar miji Mardiya. Yau tsohuwar karuwa a sanya ta a gaba a ce ta sha farfesu? Ai ta fi kowa sanin amfaninsa. Kabiru dai bai yi kyan kai ba, da ya auro tsohuwar kilaki ya shigo muku da masifa cikin nagartacciyar family irin wannan." Ina ji Mardiya ta amshe da faɗin, "Ke dai bararrakiya. Ai namiji sai dai a barsa kawai idan ya so abu. Kin ga dai Amar bai wani zama cikakken mutum ba, amma wallahi yana kishin auro karuwa da abban sa yayi. Domin ya ce har tsokanarsa ake a waje. Ana cewa abbansa mai ji da shi ya rasa wacce zai auro masa ta zama mominsa sai tsohuwar karuwa. Abin fa da ciwo, amma ai laifinsa abban Amar ɗin ne da su Hajiya, da ba su ɗauki hakan a komai ba, suke faɗin cewa kowa da ƙaddararsa. Shi nasa kenan na auren raguwar bariki." Mardiya ta kai ƙarshen kalamanta daidai da shigowar kiran Kabir Ciroma cikin wayata. Sai dai suka yi tsaye suka zuba min idanu. Tamkar sun fahimci mai kiran, suna jiran ganin zan ɗaga ne ko ba zan ɗaga ba. Ai ko sai na gyara zama tare da sake ɗago fuskata sosai ta yadda za su fi ƙare min kallo da kyau. Na ku amsa call ɗin cike da kashe murya da na rikita. Suka ci gaba da kallon yadda nake faman zuba masa shagwaba tamkar zan narke a wajen. Time ɗin da muka gama ban kashe wayar ba, sai da na aika masa kyakkyawan kiss na kashe wayata. Tare da mayar da duba na side ɗin na tabbatar Mardiya na ta wajen. Cikin sa'a muka full eyes na kashe idanuna kaɗan tare da sakin wata kyakkyawan murmushi. Cike da aji na buɗe baki na ce da ita, "Ina mai son Ammar bai zo wajen new mommy ba, na yi fushi." Daga haka na janye idanuna daga kanta tare da mai da hankali na gaba ɗaya kan wayata. Tamkar ba ni ce na gama amsa call da furta dukkanin kalaman da na furta a gabansu ba. Na gama kashe zukatansu da mamaki, Mardiya na jin tamkar ta rufe da duka saboda tsananin takaici da na kimtsa mata a zuciya. Ina ji da suka miƙe tsaye, wata na faɗin, "Tab, lalle Mardiya an auro muku jaraba. Irin wannan fitsara haka? Lalle bariki ba ƙarya ba ne. Ina tausayin Hajiya Inna, domin nan da wani lokaci ganin Kabiru ma sai ta yi da gaske. Domin gani ne shi za ta yi sai da ta juya shi da salansa na gogaggun 'yan bariki. Tabbas yarinyar rikakkiya ce, ba shara ake yi mata ba. Yo anya ma ba wasu suka gama yi a waje ba? Ta liƙe masa sai ya aure ta ba?" Ni dai ina jin su kuma kalaman su tabbas suna yi min zafi, amma ko kaɗan ban nuna hakan ba. Ina ji Mardiya tana faɗin cewa dama ai ba haka na basa ba. Asiri ne na kane ne ya zuciyarsa, domin irin soyayya da yake ikirarin yana yi min ba ta lafiya ba ce.
Har suka gama sakin maganganunsa suka fice, ban sake ɗaga kaina na kalle su ba. Fitowa Hajiya in ne sanya ni miƙewa, na ce zan koma ɓangare na. Hakuri ta bani na daɗewar da ta yi bata fito ba. Ta ce tana sallamar yan Malumfashi ne, yau za su wuce gida. Ina taro ya tashi. Ko da na koma side ɗinmu, na samu Kabiru Ciroma yana jiran shigowa ta ne. Ya sanar da ni cewa ai zuwa za mu yi gaida alhajin su. Muka sake fitowa muka nufi falon Alhaji Mansur Ciroma da ke ta waje. Na durƙusa a gabansa na kwashe gaisuwa cike da nuna tsantsan ladabi. Shi ma ya amsa da kulawa. Ya sake mana nasiha sosai da fatan zaman lafiya. Muka koma ɓangaren mu, zuciya tana sake cika da soyayya iyayen mijina masu matuƙar karamci. Zaman sati 2 muka yi a Jos, hutun da Kabir Ciroma ya ɗauka na angwanci ya ƙare. Muka fara shirin wucewa Lagos tare. Domin an kammala shirya gidan da ya kama, an zuba komai da na siyo daga waje. Da wanda shi Kabir ɗin ya baiwa interior ɗin da ya baiwa kwangilar gyaran gidan kuɗi. Ta sayi wani gadon da sauran abubuwan da suka kamata, duk suka gama shirya komai. Cikin sati 2 da ne a gidan na ga zallar ƙauna a wajen Hajiya Inna. Da gaske ta ɗauke ni tamkar yadda nake faɗi. A ɓangaren Mardiya kuwa na gama gane cewa ko kaɗan ba ta yi na. Tana kuma matuƙar adawa da shigowa ta familin Ciroma. Da irin yadda na samu shiga farar ɗaya a zuciya Hajiya Inna, har ma da Alhaji Mansur Ciroma. Wanda ya sha faɗin cewa bai taɓa sanin haka nake da nutsuwa da hankali ba. Da bai ja magana auren mu ba. Domin sai yanzu ya gano yadda aka yi ta faɗin rikata a bariki da jingina min munanan ƙazafi, duk sharrin magauta ne. Amma da ke ta shirin wucewa karatu ƙasar Toki a wannan lokacin, shi ma na gano cewa san baya yi na, domin bai taɓa tako ƙafarsa ya zo ɓangare na ba, in ba tare da abbansa Kabiru Ciroma ba, kamar yadda yake faɗi. Ko sun shigo ɗin san baya sakin jiki, daga gaisuwa ba zai kuma magana ba. Miskili ne na gaske wanda ba shi da sauran sabo da sakewa da mutane. Musamman ni da bai so abbansa ya auro ni ba, kamar yadda na ji wata rana yana mai inna ƙorafi da bakinsa. Na shiga ɓangaren da wata yammaci a irin lokutan da na fi zuwa mu sha hira da Hajiya Inna da Tabawa. Ina shirin buɗe baki ne sallama daga bakin ƙofar shiga falon. Na jiyo murya sai na sanar da Inna da ke masa faɗa akan irin yadda yake nuna min halin ko in kula. Shine yake cewa da ita shi fa san bai so abbansa ya auro ni ba ne, saboda bai dace da ni ba. Tunda an ce ni daga yawon banza na dawo ya ganni ya auro ni, me yasa bai samu macen kirki ya aura ba? Ni sallama na shiga ba tare da na nuna ko a fuskata na ji kalaman da ya faɗi ba. Ina gaida ni ya tashi ko ya fice abinsa, fuskarsa a haɗe tamkar hadiri. Ita ƙanwarsa Kairiya sosai ta yi sabo da ni, kusan ko da yaushe muna tare a sadina idan ta dawo daga school. Tun Mardi yana shigowa ta sanya ta a gaba su fice har ta gaji, domin Kairiya ta kasa daina shigowa wajena saboda irin ƙaunar da nake gwada mata. Kwanan mu 16 muka yi sallama da su inna muka wuce birnin Eko wato Lagos. Tun ana gobe za mu wuce, na je gidan Baba Saminu ne sallama da su. Baba na ta sanya min albarka da yi min fatan samun zaman lafiya mai ɗorewa. Rayuwarmu da mahaifinki a garin Iko rayuwa ce mai cike da zallar soyayya da tarairayar juna. Zaman aure nake da gaske, ina baiwa mijina kulawa da nuna masa tsantsar soyayya da yi masa biyayya iyakar iyawata. Duk wani wajen hutawa da buɗe idanu a garin Lagos, Kabiru Ciroma ya kai ni na buɗe idanu. Har wuraren da ban taɓa zuwa ba a garin Eko, Kabiru ya zaga da neman huta. Muna da watanni 2 da aure na gano cewa ina da shiga ciki. Murna a wajena tamkar in yi hauka, domin ban taɓa tunanin Allah zai bani rabo cikin sauƙi ba. Saboda irin magunguna da na dinga amfani da su na hana ɗaukar ciki a baya. Ashe shi Ubangiji idan ya so nuna ayarsa sai ya kare ka daga faruwar wata jarabawa domin ya nuna ikonsa ga bayinsa. Ban sanar da Kabiru Ciroma ina zargin ina da ciki ba, har ya kammala yi mana shirin fita ƙasar Paris. Visa ya samu, muka yi sallama da sai inna ta waya. Muka wuce zuwa ƙasar Paris mai daɗin zama da daɗin buɗe idanu, musamman ga sababbin ma'aurata masu ji da ƙaunar juna irin mu. Muna isa sai ciwo tamkar dama jira cikin yake yi mu baro Najeriya. Ya fallasa kansa. Ko da muka isa asibiti, binciken farko aka gano ciki ne da ni, dan watanni 2 da ke makale a mahaifata. Murna a wajen Kabiru Ciroma tamkar zai yi hauka. Ya sujjada nuna godiya, ya gode wa Ubangijin halitta da ya azarta shi da samun rabo cikin gaggawa. Lokacin da muka koma masaukinmu, ina runguma a jikinsa. Ya dinga faɗa min wasu kalamai waɗanda da yawansu sai bayan da ya bar gidan duniya nake tuna su ina yin kuka. Ya ce da ni a wannan lokacin, "Nuratu, aure na da ke is a blessing, amma wasu mutane ba za su fahimci hakan ba sai bayan bana raye. Tunda kika shigo cikin rayuwata kullum buɗi da alkhairi nake gani. Gashi yanzu Allah ya ba mu rabo. Wanda nake fata dukkanin abin da za mu haifa Allah ya albarkace sa, mace ne ko namiji. Amma zan fi so ki haifa min mace wacce za ta gado kyawun ki ta kuma ɗauko kalar fata ta da bata kai take fari ba. Ko ban yi tsawancin rayuwa ba, zan mutu ina farin ciki matuƙa Allah ya nuna min ɗan kaina da ya fito daga jinin ki Nuratu. Kuma har abada bana fata ne da na sanin haɗa jini da ke, don ban taɓa son wata halitta bayan mahaifiyata yanda nake ƙaunar ki ba." Ummu ta haɗiye kukan da ya taho mata, zuciya tana motsawa da kewar rashin nagartaccen miji irin Kabiru Ciroma a raye. Mijin da ya nuna mata tsananin ƙauna da soyayya da baki ba zai taɓa iya misaltawa ba. Jannat da ke sauraron ta daga idanunta da ke zubar da hawaye, ta kalli Ummu, wani irin soyayya su ita da mahaifinta na sake cika zuciyarta. Cikin wani irin sanyi da raunin murya Jannat ta ce, Ummu, I love him. Ina tsananin ƙaunarsa. Amma haka Allah ya so, ba zan rayu da shi ba. Ba zan san shi ba ma bari har mu rayu tare. Ita ma sai kuka ya ci ƙarfinta, ta kasa ƙarasa kalamanta. Gani yadda suke kuka ya sanya Manar da ke lafa a jikin Jannat ita ma ta saki kuka. Jannat ta rungume ta tana shafa bayanta tare da ƙoƙarin tsaye kukan nata. Ummu ma kukan ta tsayar, ta ja numfashi tare da sauke wani irin ajiyar zuciya. Tsawon sakanni kafin ta iya buɗe baki ta ci gaba da faɗin. A lokacin da yake furta min waɗannan kalaman, Jannat, dariya ne na bubbuga ƙirjinsa ina sanar da shi cewa ya daina faɗin hakan. Don mutuwa ba za ta taɓa zuwa ta ɗauke min miji nan kusa ba. Kuma ma ai tare za mu mutu, ya manta ne? Ya shafa kaina tare da yin murmushi. Tare da sauƙi ajiyar zuciyar da na rasa me ya kawo ta. Ya ci gaba da shafa ciki na. Yana gaya min irin tsantsan ƙaunar da yake ji na ni da dukkan abin da yake cikin nawa. Ina runguma a jikinsa ya kira inna, ya yi mata albashir, sai ta yi murna sosai da fatan alkhairi. Kafin ya haɗa mu gaisa. Ya kira yayansa Muhammad Ciro mai sanan masa, shi ma ya taya mu murna da farin ciki. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 24. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.